Dahiru Bauchi. Eh, wai ana zagin Dahiru Bauchi. To wai Dahiru Bauchi da Allah. Duk duniya ko shedani irin Dahiru Bauchi? Ka ɗauke mutane daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai su bautan kaburruka, kuma kawai dan muna jin tsoron ka sai mu zo mu kasa faɗa. Kuma ba Dahiru Bauchi kaɗai ba ne, a da yanzu Dahiru Bauchi zai mutu, kai mutuwan wannan ma fa matsala ne. Wallahi sai ka rasa rayuwar Dahiru Bauchi ne alkhairi ko mutuwansa ne alkhairi, sai ka rasa. Don wallahi Dahiru Bauchi ya mutu sai an bauta wa kabarinsa. Wallahi. To kaka ce wai Dahiru Bauchi, a mun san shi ne shugaban, shi yasa muke kiran sunansa. Yanzu da Dahiru Bauchi zai mutu wani ya zo, ba Dahiru Bauchi za mu kira ba, ya riga ya tafi, ba za mu kira wanda yake kai. Duk wani a'imma na bata da suke batar da mutane ba za mu ɗaga musu kafa ba. Kuma mun fi ganin girman manzon Allah a kansu. Wallahi ban ganin girman kowa sai girman Allah da manzonsa. Na.
To, ‘yan uwa, kun ji wannan renon Yahudawan, ɗaya daga cikin almajiran Wahabiyawa wanda suka rena suka koya ma karatu kuma ya zo ya zama fitina a gare su. To kai wannan ƙaramin basalafa, in ana maganar shaiɗani babu babban shaiɗani irin malamin ka Ibn Taymiyyah. Abdul Wahhab, wanda ya kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asaya hazihi khairun min Muhammadin. Sanda ta tafi Annabi Muhammad alkhairi. Abdul Wahhab ba, in kana neman shaiɗani, cikakken shaiɗani, in ka samu Abdul Wahhab. Idan ka samu Albani mai gyaran agogo, in kana neman cikakken shaiɗani, in ka same shi, magana ta ƙare. In ka samu babban, kana neman babban shaiɗani, in ka samu Ibn Taymiyyah, magana ta ƙare. Amma Shehu Ɗahiru Bauchi da kake gani ba tsaran ka ba ne, ba tsaran malaman ka ba ne. Kuma wallahi wallahi alazim yuksha alayka su'ul katima. Ana ji maka tsoron mummunan cikawa. Duk mutumin da ke ɗaga rashin kunya da baki a kan shehunnai mutanen kirki irin su Shehu Ɗahiru Bauchi, waliyin da duk duniya babu irin shi. Shehu Ɗahiru Bauchi duk duniya babu mutum da Allah ya mai baiwa irin shi. Duk duniya tun daga zamanin sahabbai, kai tun daga zamanin Annabi Muhammadu zuwa yanzu babu kamar Shehu Ɗahiru Bauchi. Domin aka ce tun daga zamanin manzon Allah zuwa ka ɗauko mutum ɗaya wanda yake da ‘'ya'ya guda 50 sun haddace Alƙur'ani, babu sai Shehu Ɗahiru Bauchi. Ƙur'ani kuma wani littafi ne wanda Allah baya gadar da shi wa kafirai sai mutumin kirki. In ka ga mutum ya haddace Ƙur'ani ma zaɓin Allah ne wannan mutumin. Domin Allah ya ce summa awrasnal kitabal ladzi nastafaina min ibadina. In ko Shehu Ɗahiru Bauchi najasa ne, ‘'ya'yan shi najasa ne, mushriki ne, bayan da Allah zai gadar da Ƙur'anin da Allah ya ce innahu la Qur'anun karimun fi kitabin makanunin la yamassuhu illa al-mutahharuna. Bayan da za a yi Allah ya gadar da tsarki a cikin najasa. Wanda yanzu duk duniya ba mutumin da ‘ya'yan da jikokin shi sun kai guda 100 aƙalla nake muku wanda sun haddace Ƙur'ani sai Shehu Ɗahiru Bauchi. Amma da yake kai baka gada tarbiyya ba daga wurin malamanka, baka gada tarbiyya ba daga wurin iyayenka, ka buɗe baki kana cewa Shehu Ɗahiru Bauchi shaiɗani, to ka jira, wallahi al'azim za mu ƙalubalance ka. Sannan kuma hukuma za ta yi aiki a kanka. Sai ka yi da na sanin wannan iskancin da zagin da kama Shehu Ɗahiru Bauchi. In ku ba kwa girmama na gaba da ku, in ku ba kwa girmama manyanku, to mu manyanmu muna girmama su. In ku ba kwa kishin malamanku, to mu muna kishin malamanmu. Saboda kada kai tunanin ka ci bagas fa, ka jira hukuma za ta yi aiki a kanka. Wallahi zagin nan da kama Shehu Ɗahiru Bauchi ba zai tafi a banza ba. Sai ka yi da na sani baka fito ka ce wa Shehu Ɗahiru Bauchi shaiɗani ba. Kuma babban abin da ke bani mamaki da irin waɗannan yaran, su fa suna magana ne da ka, babu hujja, ba ɗaga littafi. Yanzu in ka ce wa Shehu Ɗahiru Bauchi shaiɗani, baka ɗauko shaiɗanancin da ya ka nuna ba, ka zalunce shi. Ni ko yanzu in na ce mai Ibn Taymiyyah shaiɗani, in na ɗauko shaiɗanancin da ya na duba, ba wanda ya isa ya ƙalubalance ni. In ana maganar bautan kabari ne, kamun a bauta ma kabarin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, an bauta ma kabarin Ibn Taymiyyah. Shi Ibn Taymiyyah ranar da ya mutu, ruwan gawan shi, ruwan da aka wanke shi ba shanyewa aka yi. Ruwan gawa, ruwan gawa, magaryar da ta rage haka aka yi ta rabawa. Ibn Taymiyyah fa kabarin shi a wurin Wahabiyawa gashi sun rubuta da hannunsu ya fi kabarin Annabi Muhammadu. Domin me? Hatta Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa wannan Kitabun Radd alal Akna'i Qadil Malikiyya, ina littafin ne kusa da ni?
Ya ce itiyanu masjidin nabiyyi li ajril qabr laysa bi da'a. Ka tashi ka tafi kabarin manzon Allah, ka tashi ka je masallacin manzon Allah, ka je ne dan ka ziyarci kabarin manzon Allah, aikin banza ne, ba da'a ba ne. Amma shi gashi a cikin littafin nan Abdulhadi ya rubuta al-Uqud Durriya, ya ce qib in marratta bi qasiyuna ala sara fihi dariqun aliman mutafarrid. Duk almajirin Ibn Taymiyyah idan ka tafi ƙasan Damashq, ka tafi unguwan nan ta Qasiyuna, ka je kal'a makabartar da Ibn Taymiyyah take, to kar ka wuce. Ka tsaya a wannan unguwar mai suna Qasiyuna, ala sara akwai turbaya, fihi dariqun, akwai kabari na alimin masanin da almutafarridu, duk duniya shi kaɗai ne babu kamar sa. Sun hana a je kabarin manzon Allah saboda annabi bai kai ba a wurin su. Malamai wanda suka san Allah suka san manzon Allah su hanawa suke ma ka je aikin umara ko ka je aikin hajji ka tafi wani wuri ba wurin manzon Allah ba, wanda suka san kimar annabi. Amma Ibnu Taymiyyah da shi da tarkacen almajiransa ga baki ɗaya ba san darajar annabi ba. Sun hana a je wajen manzon Allah, amma kuma su an ce a je a ziyarci nasu kabarin. Yanzu misali a Najeriya nan namu muna da Sheikh Usman bin Fodi. Sheikh Usman bin Fodi a cikin littafin sa Halli Masiratu ya ce Halli Masiratu nahwa ɗaibata musri'an, sai ce li azura qabr al-Hashimi Muhammadi. Ina ma in samu tafiya a ce na tafi ɗaibar manzon Allah, ba abin da zai kai ni face in ziyarci Annabi Muhammadu. Sheikh Usman bin Fodi bai hana a je a ziyarci kabarin manzon Allah ba. Yusuf Nabahani Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a cikin littafin sa Sallu alaihi wa sallimu taslima ya ce ujbil madinati talqasan makarima khairal wara nasaban wa akrama kima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa kiratullahi alqadim qadima sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace ujbil madinati talqasan makarima, duk sanda ka tafi aikin hajji ko umara to kada ka fara zuwa ko ina, ka karkata ka tafi Madina wajen manzon Allah. Alfazazi a cikin littafinsa Ishiriniya Al-Andalusi shi ma ya ce kalilayya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifihi mutahawwala wa akrim bihi maganin, sai ce taharrahu manzila a haqqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyyan lahu a'dal jinani mubawwa'u. Yace in ka tafi aikin hajji ko umara ka tafi can muhassab. Ina ne muhassab? Inda Baɗahawu, inda manzon Allah ya je ya samu sarkin nan Habibu bin Malik can gefen garin Makka, annabi ya sauka a wurin, to kai ma ka je wajen da annabi ya je. Sannan in ka bar muhassab tafi wurin manzon Allah Muhammadu Rasulullahi garin Madina, ka tafi wurin Madina wajen manzon Allah. Sannan duk malamin da ya san kimar annabi zaka ga in yana ba almajiran shi umarni an tafi aikin hajji ko umara zai ce a je wajen annabi ne. Kamar yadda zaka ji shi ma Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim yana cewa wa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, sai ce fa inni qad ji'tu Ahmad za'ira. Duk wanda ya tafi Madina ya je ziyaran wani abu wanda ba manzon Allah ba, to ni ku gane ni Barhama annabi kawai zan je in ziyarta. An fahimta? Malamai wanda suka san kimar annabi suna kora mutane, ma'ana suna ba mutane umarni su je wajen annabi. Amma irin su Ibn Taymiyyah da almajiransa wanda ba san kimar annabi ba, ba sa son a je kusa da annabi domin annabi ba komai ba ne a wurinsa. Saboda haka kai dan bana bakwai ƙaramin basalafi, ƙaramin basalafi, kai dan bana bakwai bari ka ji na gaya maka, wallahi in bautan gumaka ne, in bautan gunki ne, in bautan ainihin gunki ne, in bautan kabari ne, Ibn Taymiyyah shi ake bauta ma kabarinsa. Har maganin ciwon ido ake da ƙasar kabarin Ibn Taymiyyah. In baka sani ba bari in karantar da kai. Kai kana magana ne shashi faɗi babu hujja ba karanta littafi, kawai kana yi da molanka. Mu ku sai mun buɗe littattafan malaman ku mun karanta muku. Yanzu ka duba cikin littafin nan da ake kira Ar-Raddul Wafiru. An fahimta ko? Ar-Raddul Wafiru ala man za'ama bi anna ala man za'ama bi anna man samma Ibn Taymiyyah shaykh al-Islam kafir. Littafin na Libni Nasir Din Damashqi. Mai littafin nan yayi wafati hijiran manzo Allah 842 daidai. An fahimta ko? Yace wa qad haqqaqahu Zuhairu Shawaishi. Zuhairu Shawaishi ya tabbatar da wannan maganan, ba magana bace ta ƙarya, tabbatacciya ce, ya faru ga Ibn Taymiyyah, ya faru da ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah. An wa qadima lahu jam'un min kibaris salafiyya wal mu'asirina. Kuma da yawa daga cikin malaman salafawa da wanda suka yi zamani da shi sun kawo sun tabbatar da wannan abin ya faru. Wa huwa min kutubi manaqibi, wa huwa min kutubil manaqibi min wa huwa Min kutubil manaqib fi Ibn Taymiyyah, duk littafin da aka faɗa darajar Ibn Taymiyyah zaka samu wannan abun a rubuce. An fahimta ko? Sai ce wa fi nassil qissati, a cikin nassin wannan kissa allati rawaha Ibn Hajji, wanda Ibn Hajji ne ya rawaito wannan kissan, anil badda'ihi, daga badda'ihi al-Mizzi. An fahimta ko? Kala ya ce kuntu shabban, na kasance saurayi, wa kanat li bintun, amma ina da yarinya. Hasala laha ramadun, ciwon idanu dindimi ya kama ta. An fahimta ko? Wa kana lana i'tiqadun fi Ibn Taymiyyah, muna da i'tiqadi a ranmu. Lalle Ibn Taymiyyah in an kama kafa da shi ko wani abu da ya shafe shi, za a warke da dukkan cutar da ke damun ɗan adam. Wa kana sahiba walidi, shi wannan ya kasance aboki ne na mahaifina. An fahimta ko? Ya kasance aboki ne na mahaifina. Wa yati ilaina, yana zuwa wurinmu, wa yazuru walidi, yana ziyaran ainihin mahaifina. Fa qultu fi nafsi, sai na faɗa a cikin raina, sai nake cewa la akuzanna min turabi qabri Ibn Taymiyyah, ni ko zan je in ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah, bal akula bihi, in mata kwalli da shi, fa innahu dala ramaduha, domin ciwon yayi tsawo kuma ya ƙi warkewa, ciwon idanu. Walam yufid fi halkahalu, duk kwallin da na sa mata na maganin ciwon ido bai ba da fa'ida ba, bata warke ba. To yanzu bari in je in ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah in mata kwalli da shi. Fajitu ilal qabari, sai na zo kabarin Ibn Taymiyyah, fa wajadtu bagadadiyya, sai na samu wani mutumi ɗan Bagadad, shi ma ya zo kabarin Ibn Taymiyyah. Qad jama'a min turabi surara, ya haɗa ainihin tsakonkwani, yayi buhu na tsakonkwani na ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah. Ya ɗeba ƙasa na saman kabarin Ibn Taymiyyah, ya ma yi buhu guda. Ƙala sai ya ce, ƙala qultu, sai na ce masa, bima ma tasna'u bi hada, me za ka yi da wannan ƙasar da ka ɗiba ta ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah har buhu guda? Fa qultu, ƙala sai ya ce, akastuhu li waj'ir Ramadi, na ɗiba ƙasar nan ne saboda zan je in kai a rinka maganin ciwon ido da ita, saboda Ibn Taymiyyah na cikin kabarin. Ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah na maganin ciwon idanu. An fahimta ko? Akhulu bihi auladan li, zan je in rinka ma yara na kwalli da shi. Fa qultu, sai na ce masa, wa hal yanfa'u zalika, shin wannan ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah zai yi amfani wajen warkar da masu ciwon idanu? Fa qala na'am, sai ya ce eh. Wa zakara annahu jarraba, ya ce ai ni na jarraba ba ɗaya ba ba biyu ba, ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah na maganin ciwon idanu. Dan Allah duk mutumin da zai je ɗibo ƙasan kabari ya maganin ciwo da shi, ya sunan wannan mutumin? Boka ne. An fahimta? To bokaye masu bautan kabari suna nan a cikin littattafanku. Amma Shehu Ɗahiru Bauchi bai taɓa bauta ma gunki ba, bai taɓa bauta ma kabari ba, kuma bai taɓa ba da umarni a bauta ma kabarin kowa ba. Kuma Shehu Ɗahiru Bauchi in ya mutu babu wanda zai bauta ma kabarinsa. Domin su Tijjanawa ba a gina su akan bautan wani Allah ba, an gina su ne akan bautan Allahul Wahidul Qahhar Samad. A nan aka ɗaura Tijjanawa. An fahimta ko? Sai ya ce fasdattu yaƙina, da na ji wannan maganar sai na ƙara samun yaƙini fi ma kuntu qasattuhu, cikin abin da na fuskanta. Fa akastu minhu, ni ma sai na ɗebi ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah, baka haltu ha, sai ne mata kwalli, wa hiya na'imatun, tana bacci, fa bara'at ko fa bari'a, sai ta warke. Gashi an yi amfani da ƙasan kabarin malamin ka, in bauta ne da bokanci, gashi nan a cikin littafin ka ne. An gane ko? A cikin littafin ka ne gashi muka zo muka karanta. Sannan bari in karanta maka ya kai ƙaramin bawahabi, wanda na gaya maka ba za ka ci bagas ba. Ba za ka ci bagas ba. Wannan zagin da kai ma ainihin Shehu Ɗahir wace sai mun ga uban da ya ɗaure maka gindi. Sai mun ga wanda ya sa ka. Wallahi sai mun ga uban da ya ɗaure maka gindi ka zo ka zauna ka zagi dattijan lamba 1 mai mutunci a Najeriya, wanda Shehu Ɗahiru Bauchi ya fi uwarka daraja, ya fi ubanka daraja, ya fi uban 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 ubanka daraja. Ko ka so daga nan duniya har auren Allah. Kai da kake ɗan kulob, ku kalla wannan hoton nashi fa a kulob yayi. Mutumin da yake haramta ainihin hoto, kalla can fa tare da mace. Gashi nan yana kallo macen, gashi nan ta yi selfie ta mai hoto. Ya zama a martukan a mota, gashi nan gashi da mace ta mai selfie. Tataccen ɗan iska ɗan gari, ɗan tasha, wai shine yanzu ya zama malami a cikin Wahabiyawa. Wallahi Kabiru Gombe kun ci amanan al'umma. Balalo kun ci amanan al'umma. Wannan sai muna shiru muna karatu mana. Kabiru Gombe kun ci amanan al'umma. Balalo kun ci amanan, Balalo kun ci amanan al'umma. Yanzu a ce saboda Allah irin wa'annan yaran ka duba yanzu a wannan hoton da ya sa fesin ka a kulob ba ka ɗauke shi hoton nan. Tijani ka gani? A kulob fa gashi wannan ɗan kulob ne fa. Yaro ɗan kulob, ka duba wannan hoton da ya gashi nan da fesin cap da baƙin gilas. Dan ƙananan mutane, ƙarami ɗan ƙananan mutane, ka duba a kulob fa, ka duba can kuma a cikin mota gashi mace ce ma take mai selfie. Kun san abin da yaron nan ya ce?
Da ka yi hoto gara ka je ka yi zina. Kaga yana so ya fito da siffan aikin shi kenan. Aikin da yake yi ne yake ƙoƙari ya tabbatar. Yace wai da ka yi hoto, zunubin mai hoto ya fi zunubin mai mazinaci. Gashi nan da yarinyan mutane a cikin mota, gashi da yarinyan mutane a cikin mota, gashi nan yayi selfie da ita. Ga ta nan ta yi mai selfie na hoto. Gashi nan a cikin mota tare da ita. To kaga wannan ya tabbatar da cewa aikinsa ne, shi yasa yake ƙoƙari ya tabbatar da aikin, ya nuna aikin ba laifi ba ne. Ɗaukan hoto ma ya fi shi bala'i. To yanzu gashi ga zai halatta haram fa, zai halatta haram gashi nan. Saboda haka kai yaro wallahi ba kai ƙwarin da za mu riƙa kula ka ba, amma iya shegen da kake yi muna mayan maka da martani ne. Saboda me? Saboda kan duniya jahilai al'awwam su yi tunanin abin da kake faɗa gaskiya ne, duk da a cikin mutanen na kuma sun tabbatar da cewa kai jahili ne. Sun tabbatar da cewa baka da tarbiyya, baka samu tarbiyya a gidanku ba, baka samu tarbiyya a wurin malamanka ba. Kana zagan wanda ka ga dama, ka ci mutuncin wanda ka ga dama. To wannan shehun malami, Shehu Mushid Ɗahiru Bauchi, kar ka yi tunanin cewa wai wallahi ka ci bagas. A'a, ka jira. Eh, ka jira. Eh, I know anybody above the law. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Ka ci mutuncin, kana cin mutuncin musulmai, ka ci mutuncin kiristoci, ka ci mutuncin kowane ɓangare. Gashi kuma abin da zai baku mamaki, jahili ne fa. Ko karatun Qur'ani bai iya ba. Ba a sa shi a cikin masu ilimi wallahi. Inda ilimi ya bi ma yaron nan bai bi ba. To bari ka ji bokanci a cikin littafin ku, bari ka ji bautan Ibn Taymiyyah a cikin littafin ku. Da Allah idan mutum ya shiga cikin damuwa wa ke yaye mai? To gashi sun ce wai ya kashi fal mushkilatil mu'dalati lana. Ya wanda in mushkila ta same mu shi yake yaye mana Ibn Taymiyyah. Mu matsalan ma mai ablaji mai matuƙar wahala. An fahimce ni? Ibn Taymiyyah ke yaye mana wannan matsalan. Dala wa ke yaye matsala in an shiga matsala? Allah ko? To sun ce Ibn Taymiyyah shi ke yaye musu matsala. Maimakon in ka shiga cikin damuwa wurin wa ya kamata ka koma? Wurin Allah. To su Ibn Taymiyyah shine Allah su. An fahimta ko? Ibn Taymiyyah shine mene? Shine Allah su. To bari ka ji. Bari ka ji. Ai yaro baka san wuta ba sai ka dafa. Eh, sai ka dafa ta. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Eh? Eh, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Bari ka ji. Idan ka duba cikin wannan littafi za ka ji yadda ake sun ce manzon Allah bai da daraja, ba a tawassuli da annabi. Ba cikin littafin nan sun ce wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi wa nusbihu fi raudi inadaihi muskibi. Idan muka shiga cikin rashin ruwa ko rashin abinci muna cewa Allah kai mana, ba albarkacin annabi ba, dan albarkacin Ibn Taymiyyah. Idan Ibn Taymiyyah ake wajin duka min ahli sama'i mala'ikun, kaji wai Ibn Taymiyyah yana da runduna daga sama masu take ba su ne mala'iku. Yumidduka minhum mawkibun ba'da mawkibi, su suke ma Ibn Taymiyyah daɗi, duk abin da yake buƙata ba a wurin Allah yake nema ba, a wurin mala'iku yake nema, runduna bayan runduna. An fahimta ko? Wannan bawan Allah da kuke gani, wallahi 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 na rantse da girman Allah, inda ya san irin bautar da aka yi wa Ibn Taymiyyah, kabarin Ibn Taymiyyah, bari mu ji. Eh, za mu zo wurin, za mu zo, bari mu karanta mai ji. Baya karatu, ba sa karatu kwata kwata. Ana maganan bautan kabari ne, kabarin Ibn Taymiyyah fa, bauta ma kabarin Ibn Taymiyyah ake. Za mu zo. Har gobe za ka samu kabarin Ibn Taymiyyah, za ka samu akwai masu zuwa su je su bauta ma kabarin Ibn Taymiyyah, amma baka taɓa ji an ce an je an bauta ma kabarin Shehu Tijjani ba, baka taɓa ji an ce an je an bauta ma kabarin Shehu Ibrahim ba. Sai dai a je kabarin a roƙi Allah a kama kafa da su, amma ba wai a roƙe su ko kuma a bauta musu ba. Babu wani batijjani da bai cika da tauhidi ba. Duk batijjanin da zaka gan shi cike yake maƙil, ya riga ya sha tauhidi. Mu za ku gaya ma tauhidi? Wanda mu zaka ji Maulan Musa Ibn Faila Shehu Ibrahim yana cewa idza ra'aita mazaharal jamali la ta daga warda mazaharal jalali. To kaji abin da suke faɗa, ya dillu turabul qabri man ja'a za'iran ilaihi bi dibin fihi ya abaqu nidduhu ko nadduhu. Yace ya dillu turabul qabri, kasan kabarin Ibn Taymiyyah in gaji yana baka kyauta, yana ba da kyauta man ja'a za'iran. Duk wanda ya je ziyara kasan kabarin Ibn Taymiyyah sai ya bashi kyauta. Eh, kasan kabarin Ibn Taymiyyah ilaihi bi dibin, da wani irin turare fihi ya baku nadduhu, wanda kanshin shi yake tashi. In ka je gindin kabarin zaka dawo jikinka na kanshin turare. Waye baka kyautan? Ba Allah ba, kasan kabarin Ibn Taymiyyah. An ji? Kasan kabarin Ibn Taymiyyah. Gashi ya ce kib in maratta bi qasiyuna ala sarafi darikun alimin mutafarridu. In dai ka je qasiyuna ka tsaya kar ka wuce, a ciki akwai kabarin da yafi kowa daraja a duniya, shine Ibn Taymiyyah.
Gashi in ka zo kabarin Ibn Taymiyyah ma wadata kake samu. Kabarin Ibn Taymiyyah na ana azurta ka. Yace bashirin yubashiru bilgina man ja'ahu yusrum yasurru fu'ada anin muzhidi. Yace basharun Ibn Taymiyyah wani irin mutum ne. Yubashiru bilgina man ja'ahu, duk wanda ya zo wajen shi yana masa bishara da arziki. Waye yake ba da arziki? To Ibn Taymiyyah shi yake azurta dukkan wani bawahabi. Gashi a cikin littafin. Yusrun Ibn Taymiyyah wani irin sauƙi ne. An gane ko? Yasurru da yake faranta ma fu'ada anin zuciyar wanda ke cikin damuwa, muzhidi. An gane ko? Wanda yake ƙoƙarin barin gudun duniya. An fahimta? In ka je wajen Ibn Taymiyyah kana cikin damuwa zaka samu menene? Zaka samu nutsuwa. Idan mutum ya shiga damuwa wa yake yaye mai? To ya saka ce ya hamilal a'abai an mustabsirin, ya kashifal gumma'i an mustanjidi. Ya hamilal a'aba, ya mai ɗauke ainihin wani bargo an mustabsiri na mai gani, ma'ana mutumin da ke cikin damuwa ba Allah ke ɗauke mai ba, Ibn Taymiyyah ke ɗauke mai. Ya kashifal gumma, ya mai yaye baƙin ciki. Wannan ba hoton Ibn Taymiyyah ba ne? Eh, an mustanjidi ga mai neman ɗauki, mai neman taimako ba kowa ke yaye mai ba in ya shiga bala'i sai wa? Sai Ibn Taymiyyah. Bari ka ji suka ce kai bari ka ji yadda ake bautan kabarin Ibn Taymiyyah. Qarrat uyunu mujawiri ka wa qad ganau bi jiwari qabrin an wasiril marqadi. Duk wanda suke gefen kabarin Ibn Taymiyyah wa qad qarrat, yayi sanyi, yayi kyau, yayi sanyin, ya ido yayi sanyi. An gane ko? Mujawirika, wanda suka zama maƙwabtanka, wa qad ganau sun wadata bi jiwari qabrika. Duk irin laifin da suka yi kawai dan sun zama maƙwabtan kabarin Ibn Taymiyyah sun riga sun zama masu wadatan duniya da lahira. An wasiril marqadi, daga mummunan kwanciya. Albarkacin kabarin Ibn Taymiyyah duk wanda suke zaune a wurin sun zama 'yan aljanna. Kaji masu bautan me? Masu bautan kabarin wa Ibn Taymiyyah. To duk ba wannan ba ma. Bari ka ji ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana shayar da duk wanda yake zaune wurin ruwan alkausara. Eh, wasa ka quburan jawaratuhu min rida ta tatturabi sahabu akwai muzzami. Wasa ka quburan, Ibn Taymiyyah ya shayar da kaburburan da jawaratuhu min rida, ya shayar da su yarda Allah. Wa yake shayar da mutum yarda? Wa yake ba mutum yarda? To Ibn Taymiyyah gashi a cikin littafin su sun tabbatar da cewa lallai ilalla Ibn Taymiyyah ke shayar da duk wanda yake cikin kabarin a kwance. Barka ji wata ƙarya. Haza wa amlakus sama'i tahuffuhu min kulli yawmin la tamullu wa tas'amu. Duk lokacin da shi Ibn Taymiyyah mala'iku ke gade shi, suke kewaye shi mala'iku. Amlakus sama'i ba an ce raqibu da atid ba ne wannan ƙwara biyu, a wata ruwaya kuma ƙwara ɗaya ne. A'a, mala'ikus sama'i, haza wa amlakus sama'i, mala'ikun sama gabaki ɗaya tahuffuhu suna ma Ibn Taymiyyah dawafi, kewaye shi suke suna bauta mai. Shi ne ma'anar tahuffuhu, ai dawafu ne. An fahimta? Suna kewaye Ibn Taymiyyah fi kulli yawmin, kowace rana. La tamullu, ba sa gajiya, wa tasamu, ba sa kosawa. Aikin su kenan kewaye Ibn Taymiyyah. Kaji wanda suka maida ainihin Ibn Taymiyyah ma kamar Allah. Eh, kaji ko? Ba su ce mala'iku suna kewaye manzon Allah ba. A'a, mala'iku ne suke kewaye Ibn Taymiyyah, sun maida Ibn Taymiyyah Allah. Ga bautan gunki a cikin littafin ku, ga bautan kabari a cikin littafin ku. Ya kai ƙaramin ba wahabi, ya kai ƙaramin jahili, kana ɗaukan bautan gunki kana ɗora wa sufaye? Eh, kana ɗora ma sufaye? Ga abin faɗi a cikin ɗakin ku, ga abin faɗi a cikin gidanku. Da saboda haka wannan ɗan shafa kanka ne ya kai ƙaramin ba wahabi. Ka tabbata cewa ba za ka ci bagas ba. Yadda Baffa Hotoro ya ci mutuncin Shehu Ɗahiru Bauchi bai ci bagas ba, to kai ma ka shirya insha Allahu rabbi ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Ba za mu ɗauki doka a hannu ba, amma za mu nuna maka cewa lallai ka yi kuskure kuma za a gane kuskurenka. Shehu Ɗahiru Bauchi ba sa'an tsaranka ba ne, Shehu Ɗahiru Bauchi ba abin da ya kamata ka wulaƙanta ba ne. Shehu Ɗahiru Bauchi ya fi ƙarfin wulaƙanci a duk duniyar musulunci. Wallahi ya fi ƙarfin wulaƙanci. Kuma in dai ranmu idanunmu yana raye ba wanda ya sai wulaƙanta Shehu Ɗahiru Bauchi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.